Ai na ɗauka ba za ki zo ba saboda na san halinki.
A'a, me zai hana ni zuwa? Kin san ko muhimmancin alƙawari? Kin ga kau dole in cika shi.
Gaskiya. Gaskiya.
Turare ake yi?
Wallahi ko kin san Umma ce ta sa ni in yi wannan aiki. Da na gama ne za mu wuce.
To ai kau dai kin san kau ban yi ƙasa a gwiwa ba sai da na samo wa ƙawata Hakima. Ƙarshe ma kin san hadisin da ke cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi.
Tabbas.
A cikin kayana na fi son su wannan, shi yasa nace insha Allah ƙawata zan kai mata.
Gaskiya kam ni ma nawa na nan. Gaskiya lace ɗin nan yayi kyau, nawa ne kuɗin shi?
Da yake cikin kayan da aka yi siya mun ne kuma na fi son shi. Shi yasa na dai amma na ji yana cewa ko 16,000 ne ya saya.
Gaskiya ai yana da kyau. Ah, gaskiya ni ma bari in ɗauko nawa.
Wallahi. To ki haɗawa ki yi.
Ina ƙarasa sai ina haɗa riƙe min, bari in je ɗauko nawa kayan sai wanda za mu haɗa mu kai masa ɗan fifita.
Ok, to sai kin fito. Yi sauri fa.
To, kin ga nawa?
Kin fito?
Eh, kin ga nawa ko?
Kai, wow, yayi kyau. Wallahi kyau. Kai. Amma alhamdulillah ina jin daɗi. Wallahi sun yi kyau. Don kin san gaya ina tausaya wa sista, yanzu inda muke a wannan halin na tabbata abin da sista za ta yi mana sai ya fi haka.
Gaskiya ita ma ba daga baya.
Wannan fa nawa?
Wannan zai kai, za ta kai 4,000 haka. Wannan kuma 5,000. Za ta kai 5.
Kyau da kyau. Na san sista za ta yi farin ciki.
Gaskiya sosai.
Kuma kin san wanda ya faranta ran mumini Allah kaɗai ya san ladar da zai ba shi.
Gaskiya. Balantana ma wanda ya kasance maraya.
Bari mu aje. Mu yi da ƙara sa wa mamu sai mu na dai san ta san da tafiyan mu.
Eh, ta san tafiyar mu gaskiya.
Kin san sista ina son in zo nan gidan ko dai in ji ƙanshin turaren mama.
Gaskiya kin san Umma da son turare, da son ƙamshin turare take.
Masha Allah, bari mu ƙarasa da shi ko ina na gidan sai mu.
Eh, sai mun kai masa.
Don Allah fa. Ina jin ki.
I wallahi ƙawata, haka ne mashi. Wallahi tuni ma na kora shi. Haba ƙawata, mata fa gare shi. Wallahi ni ba zan iya auren mai mata ba.
Kai, amma ƙawata, wallahi baki da mutunci. Me yasa kika yi mai haka?
Ko ke ba kya bani shawara in kora shi ba? Da ke yanzu me ake da mai mata? To ai in ga miki ina kora shi he ga wani saurayi na samu.
Haba, yo wannan ma da kike cewa kin samu, wata rana in yi aure ki ke ma fa sai ya ƙaro maki wata.
To, ai ke yanzu ba kwara samarin ba, ka je ka iska kishiya gida. Ki an ga miki yanzu ana zama da kishiya ne? Wallahi ba zan iya zama da kishiya ba ne.
Wallahi inda ni ce, wallahi ba zan iya ba, saboda ai rashin mutunci ne kuma bai da daɗi, kin gane?
Au to ke kina nufin ke mai matar zaki aura kenan? To ke ki je ki aura, ni dai gaskiya ba zan iya aura ba. Ni dai gaskiya nan ban ga wani rashin mutunci da ne mashi ba. Yo ina rashin mutunci yake a nan? Me wai ke ake da mai mata? Dan Allah ni dai ne ma yi man wannan magana. Ni wallahi ban ma son jin wannan abun.
Ke ma kawai ki bari haka, wallahi. Rayuwa ce, bai kamata ki ringa mai kalar wannan abun ba.
Wallahi ƙawata in baki labari, na samu saurayi gaye da shi. Kai ai wallahi ina mutuwar son saurayin nan in gaya miki. Wallahi ya haɗu in baki labari. Ke sai ma kin gan shi. Wallahi sai kin gan shi, wai kin ga yanda yake ga ya iya ɗaukar wanka. Ke wallahi saurayi ne fa na samu na ƙetare ni, in baki labari ba inda ba ma za mu kutsa da shi ba. Ke dai kawai sai mun zo, ai kila mu zo da shi gidanku. Eh to ina ga kila zuwa jibi mu zo.
To shikenan, sai kin zo. Amma gaskiya ni wannan abu to ban ji abin gan shi ba ga baki ɗaya daɗin shi ba.
To shikenan, sai mun zo ɗin ƙawata, sai mun haɗu.